Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Sai da ta fito daga wankanta, ta shafe jikinta da mai, ta fesa wa jikinta turarruka masu bala'in kamshi. Atamfa ta ɗauko za ta sa, sai kuma ta fasa ta ɗauko las riga da zani wanda ɗinkin rigar ya haɗu ƙarshe. Leshin ma kana gani zaka san ba ƙaramin kuɗi yake da shi ba. Gashi purple and pink, ba ƙaramin amsar fatar ta yi ba. Tsinta kanta ta yi ta shafa powder, ta saka kwalli tare da shafa pink ɗin lipstick. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, ta ƙara fesa turaruka a kayan nata, ta ɗaura ɗan kwalinta, sannan ta fito falon sama. Babu kowa sai TV da ke ƙara. Kicin ta nufa don wata irin yunwa ta tashi da ita, don mata sha ti cikin dare. Freezer ta buɗe ta fito da kaza ta ajiye, tana ƙoƙarin fito da kayan miya ne ta ji an rungume ta ta baya. Ko bata jiyo ba ta san waye, dan ga kamshin sassanyen turaren shi nan mai bala'in kamshi. Juyawa ce tana murmushi, ta saka hannayenta a bisa wuyan shi tare da karyar da kai ta ce, "Zauji," tana wani jin sunan. Wani irin mahaukacin ƙauna take ƙara nukuwa a cikin zuciyar shi. Kasa amsa mata yi, sai kallon shi, sai kallonta da yake yi. Gani yana kallonta ta murmushi ta ce, "Wai yau ba za ka yi magana ba?" Cewa yayi, "Ummu ta ce karki girki, ki shirya mu je gidanta. Sannan sorry zan sake baki wahala, Abba ya ce mu shirya za mu tafi Yola ga baki ɗaya." Kallon shi take yi cikin fara'a da sakin fuska ta ce, "Lafiya dai ko?" Ya ce, "To da sauƙi dai za a ce, je ki shirya kar yunwa ta illata minki in shiga uku." Cikin murmushi ta zame ta koma ɗakin ta, lafaya ta ɗauko purple ta ji stone ta ɗora a kan lace ɗin, ta ɗauki wayarta a hannu ta fito. Hannunsu cikin na juna har mota. Daga ganinsu zaka san ba ƙaramin masoya wani ba ƙaramin soyayya kuma suke wa junansu ba. Gashi sun yi bala'in dacewa da juna. Shi fari, ita kuma kalar ta chocolate. Shi har ya manta da wani matsalar Umma, shi ran suke yi cikin nishaɗi har cikin falon Ummu, inda suka tarar da 'yan gidan zazzaune. Ummu ta buga tagumi yayin da Zara ke danna waya. Hafiz ma yana kan doguwar kujera kwance ya limshe ido. Ummu na ganin ta ta miƙe tana cewa, "Dota sannu, ashe baki ji daɗi ba." Zubewa ƙasa Iman ta yi ta ce, "Mun tashi lafiya, Ummu." Ummu ta ce, "Lafiya ƙalau, ya jikin?" Ta ce, "Na ji sauƙi Ummu, alhamdulillahi." Kallon Zara da ko ɗago kai bata yi ba bare ta kalle ta tai. Abdul ma yana zaune a gefen Ummu, ya ɗauki fulo ya cilla mata. A zabure ta miƙe tana zara ido, sai kuma ta ihu cikin jin daɗi ta faɗa kan Iman, wanda har sai da Abdul ya furta, "Subhanallahi. Me ya haka? Kalli dan Allah yanda kika faɗa mata a kai, yanda ka sa a kan shi aka faɗa haka ya ji zafin." Cikin faɗa ya ce, "Zara ɗagata, wani irin sakarci ne wannan? Baki ji na ce miki ba ta da lafiya ba?" Turo baki Zara ta yi tare da sakin Iman ɗin. Ita dai sai murmushi take yi kawai duk da ta ji zafi saboda yanda Iman ɗin ta duro mata a jiki lokaci guda. Ummu ce ta ce, "Ai rashin hankalin Zara sai dai Allah ya shirya. Ni da gara zuwa yi bikin nan ma ko kowa zai huta. In ba iskanci ba tun yaushe nake miki magana akan rashin lafiyar umman ku da yanda baban ku ya tsara tafiyar ba daɗi, amma kika yi kunnen uwar shegu da ni, ai Hafiz ma kika saka a kunnen ki, watan kin maida ni mahaukaciya ko? Yayi miki kyau." Mugun kallo Abdul ya mata, sai idanuwanta suka sauka cikin nata. Cikin wani irin sigar tafiya ta ɗauke kanta. Ita dai ya Zara shiru tai. Ummu ta ce, "Ki yi haƙuri, kin san har yanzu yarinta ke cike da kanta." "Wayyo Ummu, wallahi yunwa nake ji. Yunwa zai kashe ni." Kallon Hafiz ya miƙe zaune yana kallon su tai, ta banka mishi harara, kan ta dawo kan Abdul ta ce, "Ba na son gulma, yaushe kuma ka fara kukan yunwa a rayuwarka?" Bata jira amsa shi ba ta ɗora da, "Bari in yi wa abbanku magana ko dan dota." Ta miƙe ta haura sama. Ajiyar zuciya duk suka sauke. Hafiz ya ce, "Ni dai na shige su. Kun ga wani harara da Ummu ke zuba mun lokaci zuwa lokaci?" Zara ta ce, "Ni dai ko me za ta ce wallahi sai dai ta yi, sai dai ta yi haƙuri, na riga na tsani matar nan." Abdul ya wani ɓata fuska shi ma ya ce, "Ke kika tsane ta ko ni?" Dariya duk suka yi ganin yadda ya kama an ajiye mishi kashi gefen shi. Shiru suka yi ganin Ummu na sakowa ba ta yi wa kowa magana ba.
Sai Iman da ta ce, "Dota, tashi mu je ki ci abinci, kar mu yi tafiya da yunwa." Mikewa ta tana tafiya a hankali saboda kar kowa ya fuskanci halin da take ciki. Gangarowa Abba ne ya sa Hafiz da Zara suka kwasa da gudu suna rige-rigen hawa kujerar dining ɗin, saboda yanzu Umma bata isa ta kora su ba. Abdul da Abba suka yi murmushi yayin da suka samu harara daga Ummu. Sai dai bata ce musu komai ba. A nutse suka ci abincin suka gama. Abba ya ce, "To kun san dai kurarren jirgi muka samu. Allah ma ya sa ba a cika ba. Ku tashi mu yi harama." Bangaren Iman ya koma a ƙasa ƙasa ya ce, "Ba abin da zaki ɗauka?" Ta ce, "I, na bar wasu kaya na can dawowar mu ɗin nan." Ya ce, "Baby, kin tabbatar kin ƙoshi? Ko dai in miki take away ne?" Da sauri ta girgiza kai, ya ce, "Kin tabbata?" Ta gyaɗa kai. Ya ce, "To ya jikin? Na ga har yanzu kamar ba kya jin daɗi." Baki ta zumburo, kallon sa Abu ya girgiza kai kawai yana cewa, "Yarinya, ki ci abinci sosai kin ji? In kika biye ta wayannan ba za ki ci abinci ba. Saboda kalli yadda su ma kansu suke wasa da cin abincin." Ganin hararar da Iman take mishi, ya ce, "Yarinya, kin ci sa'ar sa Abba, amma za mu haɗu ne." Zara da ke gefe sai dariya take, duk da ba jinsu take ba, amma soyayyar su tana burge ta. Basu wani bata lokaci ba suka wuce airport, duk cikin su ba wanda ya ɗauki komai sai card ɗin su, saboda duk suna da kaya a can. Ba lalle ne masu jima ba. A airport suka haɗu da su Anti Rama, kowace mijinta ya kawo ta. Nan da nan suka daga, cikin mintuna suka isa Yola. Motocin fada ne suka zo suka tare su da dogarai da kuyangi. Aka isa da su cikin ba su samu Baba Fu suka isa fada, sun samu Baba Fufure ya zo suna tattaunawa da ƙannen shi. A tsaitsaye suka miƙa gaisuwa, kowa ya ɓangaren shi, akan da yamma za a zauna a family meeting. Suna shiga ɗaki ya riƙo hannunta yana cewa, "To yanzu ba gashi ba mun zama so mu biyu, wata in kin ganki a gaban su Ummu da Abba sai ki taimar rashin kunya kina turo min baki ko?" Shagwabe fuska ta yi ta ce, "Kai Hamma, daga zuwan ba ka bari in huta ba za ka zo da wani zancen?" Cewa yayi, "Me kika ce ma ɗazun? Yanzu wa na kama?" Ihu ta fara yi da dariya, shi ko ya fara mata cakokula a cikinta. Dariya take sosai har da hawaye, bai sake ta ba sai da ya ganta cikin farin ciki tana dariya sosai. Tukunna ya sake ta, shi ma yana dariyar. Wani irin so da kulawa ya nuna mata wata ba ta tunanin wata mace ta taba samun irin shi bayan ita. Kusan wankan ma a tare suka yi, yana fitowa shirya wuce masallaci don gabatar da sallah azhar da aka kira, ita kuma ta yi ɗaki. Bayan ya dawo suka dan kwanta bacci, sai la'asar suka tashi inda suka samu abinci kala-kala da aka shirya musu a kan dining. Sallah kawai suka yi suka fito cin abincin. Suna yi yana duba lokaci, shaf-shaf suka yi suka fice babban falon mai martaba. Duk family an taru, waɗanda suke cikin gidan kwansu da kwarkwatar su suna a wajen. Nena Fatal ce tsugune gefe tana aikin kuka, yayin da kallon fuskar Baba Galadima zai saka gane shi ma yana cikin alhini. Umma ce zaune a gefe sai shure-shure take. Sai ta fice daga gidan tunda aka shigo da ita. Mijinta wato baban Hamna yana zaune yana karkada kafa. Gyaran muryar mai martaba yayi, kowa ya nutsu yayin da umarnin Baba Dubo ya buɗe taro da addu'a. Bayan an yi addu'a aka shafa, ya fara gabatar da abin da ya kawo su na ciwon Hajiya Umma. Hamna ta zama abin tausayi, ta tsuru-tsuru a zabura take saboda saura kiris Umma ta yi ajalinta. Sau ba adadi ana tsayu, ana kawo mata taimako. Duk ta firgice. Sunanta mai martaba ya kira ta amsa a tsorace. Ya ce, "Na san ba za ku rasa aikata aikin sirri da mahaifiyarki ba. Kin ga dai abin da yake samunta. Babu tsimi babu dabara sai abin da Allah yi, sai kuma abin da zaki faɗa mana. Me kike tunani ya jawo hakan? Saboda idan ba a san musabbabin ciwo ba, ba ta yanda za a taimaka mata." Shiru ta yi sai kuka. Tsawa aka daka mata, "Ki nutsu, ki kula, ki san wanda yake miki magana." Kukanta ta ƙara a ƙarfi tana zazzara idanuwa. Kamar an tsani Umma ta ƙara yin wani ihu kafin ta fara faɗan abubuwan da ta aikata, da irin tsanar da ta yi wa Ummu, da irin tugun da ta dinga saka ta tana yi wa iyalanta, da wuraren bokayen da ta ta zuwa. Haka ta dinga zuba kamar an kunna lalatacciyar rediyo. Mamaki, tausayi Haɗe da al'ajabi da damuwa ya haɗe wannan family, musamman manyan da suke ganin gazawarsu ta wani ɓangaren ne ya ja hakan. Yayin da take faɗan abubuwan da ta aikata, kamanninta na sauyawa daga fara zuwa baka, idanuwanta suna wani irin juyewa sun koma marasa kyau. Mijinta ne ya katse shirin ta hanyar miƙewa ya kalle ta, ya ce, "Ƙarshen alawa ƙasa, Hajiya Umma kenan, ashe lokacin girba abin da kika shuka yayi kenan. Baki taɓa kyautata mun ba a rayuwarmu na aure shekara da shekaru, kin maida ni tamkar masa a tanda, sai yanda kika juya ni haka zan yi. Kin zalunci zaman aure. Zan iya rantsuwa da Alkur'ani wannan yarinyar taki ba 'yata bace, saboda rabon da ki yarda in kwanta da ke a matsayin matata ta sunna tun daren farkon mu shekaru 30 kenan, ita kuma yarki na shekara 20 da wani abu. Allah ya gani kuma shi ba azzalumin bawansa ba ne. Ko na yafe miki, Ubangiji ba zai taɓa yafiya a gare ki ba, saboda baki daraja umarnin shi ba. Hajiya Umma, ki je da halinki, na sake ki saki uku, na bar ku lafiya. Ya juya ya fice, nan fa falon ya tsit cikin jimami yayin da Hamna ta sandara ihu ta kan mamanta tana jinjiga ta. Waye ubana Umma? Umma, ki faɗa min da wani irin bakin ƙazami kika yi lalata har aka haife ni. Wayyo ni! Tana kuka, Umma kuma tana ta babbaka dariya. Kukan da Iman ke yi ne ya ishe shi, wai ta sarkin tausayi. Dama garan shi na tafasa, abubuwan da suka yi mishi tsakanin shi da umman shi na dawo mishi. Sannan abubuwan da suka yi ta bashi na ƙazantar boka yana saka shi jin wani irin mugun amai na taso mishi. Ga abin da ta niyyar yi wa Iman da safen nan. Da hakan ya faru, da bai san abin da zai faru ba. Allah ya taimaka Umma ta kirawo ta. Yanzu da ba nan an kira su ba da shi kenan. Hankalin shi in yayi dubu ya tashi, miƙewa yayi ya kama hannunta ta miƙe ita ma, kallon Hamna da ta tsaya kallon shi yayi. Yace, "Na sauwaƙe miki." Yana ta ce Abdul bai kalle ta bai karasa igiyoyin aure. Bai kalle ta ba ya ce, "Na karasa igiyoyin aure na da ke kanki guda biyu." Ihu ta kurma ta kan shi kan ta karasa ya daka mata tsawa a zuciye. Na rantse da sarkin da ke busan numfashi, ya tsanki ɗaya taɓa min jikin rigata sai na miki muguwar illa da har abada ba za ki manta da ni ba. Sannan haɗa da mahaifiyata da kuka yi ta yi a baya ban yafe ba, Allah ya saka mun da mafi azabar sakayya. Ya fusge hannun Iman suka yi waje. Ana kiran shi amma ina, ya ƙi saurara kowa, ɓangaren su ya nufa. Abubuwan shi kawai ya ɗauka ya kuma jawo hannunta. A falon ta tubure tare da cewa, "Wai lafiyar ka Hamma? In farai ya ɓaci hankali baya gushewa, iyayenmu ne can fa suke kiran ka." Kaza ta yi da cewa, "Wuce mu tafi Sauda, kar ki ƙara ɓata min rai." Ta ce amma tsawa ya daka mata ya ce, "Ki mun shiru, in ke ma ba za ki bi ni ba shikenan sai in yi tafiya ta. Dama yanzu mata sun fara bani tsoro." Ya juya ya fara tafiya. A sanye ya tafi bayan shi, hawaye na zubo mata. Mota ya shiga, ita ma ta zo ta shiga. Tunda suka fara tafiya yake wayoyi kala-kala. Ta cikin harshen Turanci kuma a hanzarci ya suka isa airport. Ba za su samu jirgin Kano ba sai na Lagos. Ji yake in ya kwana a Yola mutuwa kawai zai yi. Haka ya biya musu suka wuce. Tunda jirgin ya daga take zaune shiru gefen shi, kanta yana ƙasa tana wasa da yatsun hannuwanta. Sai ya ji wani iri, ya ji rashin dacewa tsawon da ya daka mata, ba ita ce ta yi mishi laifi ba. Hannun shi ya ɗora akan nata, ta ɗago ta kalle shi, idanuwanta na cikowa da hawaye. A hankali ya ce, "Sorry." Juya kanta ta ya ce, "Ki yi haƙuri, na ɗaga miki murya ba tare da laifinki ba. Ina cikin fushi ne sosai, ki yi haƙuri kin ji?" Haɗiye hawayen ta yi ta ce, "Babu komai, amma duk da haka ai ‘yar uwarka ce Hamma, bai kamata ka sake ta ba tunda har ta yi nadama, sai mu ci gaba da zama da ita da zuciya ɗaya." Dangware hancin ta yana murmushi ya ce, "Ke ta daban ce Hayati, wato ma ke ko kishi na baki yi ko, to na yi fushi." Ya magana yana juya mata ƙiya, kwanciya ta jikin shi tana murmushi, ta ce, Duk wanda ya gaya maka hakan ya kamata ya istighfari dan yayi babbar ƙarya. Ni kuwa nake kishin ka." Da sauri ya juyo ya ce, "To so na fa." Dariya ce tana gyara kwanciyarta ta ce, "Bacci," ta lamshe idanuwanta. Murmushi yana shafa fuskarta ya ce, "I love you." Murmushi kawai ta mayar mishi ba tare da ta ce komai ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.